لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
الكعبة ya. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo na a daidai wannan lokaci, tambihin da nake so in yi game da wannan, za ku ga wannan bidiyo ta wasu bayan Allah ne guda biyu da suka je masallacin Makka. Wasu suna cewa masallacin ko Madina, wasu suna cewa Makka ne. To a taƙaice dai mutane na ta magana cewa ya aka yi aka bar wanda ba musulmi ba suka shigo wajen, ya aka yi daman musun da ba musulmi ba suna iya shigowa wajen, tunda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akhrijul mushrikina min jaziratul arab, ku fitar da mushrikai daga jaziratul arab, Makka da Madina da Yemen da sauransu. Sannan aya ta tabbata ya zo a cikin Suratul Tauba aya ta 28, inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun, Allah ce fala yaqrabul masjidal haram, Allah ce ba'da amihim haza. Allah ce lalle mushrikai najasa ne, kar su sake su kusanto masallacin harami bayan wannan shekara ta su. To a nan sai malamai suka yi maganganu kamar haka. Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi yayi wasu maganganu cikin wannan kadiya da sauran malamai game da cewa shigan wato ainihin kafirai garin Makka zuwa harami haramun ne da nassin wannan aya. Wasu malaman suna cewa mushrikai ake nufi ba Yahudu da Nasara ba, amma wasu malaman sun haɗe su baki ɗaya sun ce dukkan su ne, har ma kaman ɓangaren Shafi'iyya ne da sauransu suna magana cewa baya halatta wanda ba musulmi bai shiga harami, ya je shiga masallacin harami. In ma musulunta zai yi, sai ya musulunta sannan ya shigo. In yana da wani sako ne da aka aiko shi zuwa ga imami, to ni dai liman shi ya fita ya je same shi, amma ba zai shigo cikin wannan haramin ba. Allah ce kar a yarda shi. Wato shine malamai suka ce ya shafi dukkan nau'uka na kafirai. Amma Madina, malamai suke cewa shi Madina bai da wannan hukuncin, tunda garin Madina akwai ko da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye, akwai kafirai da suke rayuwa a wannan guri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma ga Allah, wato kamar da Usaimin ya kawo cikin jawabinsa, Nabi ya rasu ya koma zuwa ga Allah, bargonsa, mayafinsa yana hannun wani Bayahudi a matsayin jingina. Sannan ai an ga Annabi ya ɗaure Thumama a cikin masallacinsa a sadda aka kamo shi, kuma ɗaya ne daga cikin kafirai. Sannan ga Kiristocin Najiran sun zo masallacin manzo Allah sun shigo har ciki, Annabi ya musu wa'azi, ya karanta musu ayoyin Alkur'ani da sauran abubuwa makamantan wannan da wasu suke kafa hujja da shi, suka ce shi wannan hukuncin bai shafi wato ainihin bai shafi masallacin harami ba, ba bai shafi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. To a nan wajen sai ake cewa to shigowan sai dai, amma Madina ba za a yadda su zauna a wajen ba, amma ya halatta shigowansu Madina, ya halatta su shigo, amma ba da zama ba. Amma kamar misali shigowan kasuwanci don su yi kasuwanci ko wani abu makamancin wannan, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo cikin wato ainihin fatawarsa game da shigansu su yi kasuwanci ko wani abu, amma babu wato ainihin dalilin da zai sa a ce Su zauna a wannan gari, amma sai dai su shiga su kasuwanci, wannan babu laifi. Amma batun magana su zauna, wannan baya halatta, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo a cikin Al-Mughni a juz'i na 9, shafi na 286, game da halasci na shigan wa'inda ba musulmi ba garin Madina ko don kasuwanci ko wani abu makamancin wannan, amma ba za a ba su dama su wato yada zango, su gina gidaje, su zauna a wannan guri ba. Sannan malamai mafi yawanci, daga cikinsu akwai Muhammad bin Hassan daga ɓangaren Hanafiya, suna ganin cewa baya halatta ga kafirai su shiga garin Makka harami ta kowane irin hali. Wannan ita ce mazhaban Hanafiya dangane da wasu, amma mazhaban Hanafiya suna ganin ya halatta da idan akwai wani matsala ko izini, amma wasu kam sun hana game da haka. Amma dai wasu suna, kamar yadda na gaya muku a farko, suna ganin cewa wannan hukuncin ya ta'allaki wa wa'inda suke mushrikai ne banda Yahudu, Nasara. Amma malamai sun tafi akan cewa, wasu malaman sun tafi akan cewa wannan ya game tsakanin Yahudu da kuma wato ainihin Nasara. Sannan shigansu masallacin da ba harami ba ko Madina ko masallacin da ba harami ba, wannan baya haramtuwa Kirista ya shigo ko ba Yahudi ya shigo masallacin wato ainihin Madina. Da masallacin ya wato baya halatta ya shigo masallacin Madina, amma masallatayyan da ba su zama masallacin a Makka kai, masallatayyan da ba masallacin Makka ba, to shi wannan guri wato ainihin yana iya halastuwa gare su ga buƙatar su da in sun zo su shigo cikinsa. Amma masallacin Makka ana haramta musu shiganta. Wannan shine abin da malamai suka tattauna a kai. Amma shi kuma Madina, kamar yadda na gaya muku, suna iya zuwa amma ba dan su zauna ba, amma kamar shigowansu wata buƙata ta kasuwanci ko na abu makamancin wannan. Shi yasa za ku ga a wannan bidiyon, za ku ga da za su zo, kun ga an sa su ɗan rufe kansu, saboda kowane gari da kuma tsarinsu. Tunda sun zo garin musulmi ne, to musulmai suna da tsare-tsarensu, ba za su zo da abubuwan da zai zo ya ɗauki hankalin masu imani a wannan guri ba. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu, ya kuma ƙara mana imani da sabati a nan duniya da kuma wato ainihin lahira. Allah ta'ala nake roƙo ya ƙara wa addinin musulunci ɗaukaka, ya ƙara masa izza a duniya, ya kuma ƙara buɗe zukatan mutane wajen fahimtar gaskiyan wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala. A nan zan iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.